أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara a cikin harkokinmu don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, abin da muka zo maku da shi a wannan safin Juma'a shine sirrin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan kana so ka hani daga zaɓa wa Ubangiji, idan ya kasance mutum yana aikata zaɓo, mutum yana yin abin da ba shi da kyau, abin da Allah ya hana, kuma mutum yana yi kuma baka so, kuma abin ya ci tura. Kamar misali yanzu mutum yana zinace-zinace, ko mutum yana shan giya, mutum yana shan sigari, mutum yana shan wiwi, abin da Allah baya so ka ringa aikatawa, kuma zuciyarka baya so, amma abin ya bi jikinka bayan da za ka yi. In dai baka yi wannan abun ba, baka jin daɗi. Insha Allah ka yi wannan sirrin, Allah Ubangiji zai raba ka da wannan zaɓun da kake yi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Za a rubuta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kamar yadda ake ganin sadin nan, za a rubuta kafa 99, kafa 99. Sannan sa sami tsatsakin dorowa, icen dorowa, sai ka samu tsatsakin wannan icen. Idan ka samu, sai ka shanya ya bushe. Idan ya bushe, sai ka dake shi, kana dake shi, kana tankaɗe, sai ya zama gari. Sannan wannan rubutun da aka fara rubutawa sai ka wanke, wato rubutun la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 99 da aka rubuta, sai ka wanke. Idan ka wanke, sai ka diba wannan garin, sai ka diba wannan garin, ka dan zuba shi a ciki kaɗan. Idan ka zuba shi a ciki, sai ka sha kafin ka kwanta da daddare. Amma sai idan ka gama sha, sai ka kara yin wuridin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 55, kafa 55. Wannan aikin kullum aka za a ringa rubuta, kana sha, kana zuba wannan garin kana sha. Kuma in ka gama, sai ka yi wannan wuridin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kafa 55. Kar ka kara, kar ka rige, har tsohon kwana 7. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan abin da kake aikatawa na zaɓon Allah kuma baka so, kuma bayan da ka iya, insha Allah Allah Ubangiji zai raba ka da shi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci sosai. A yi ƙoƙari, idan ka saka na da wannan matsalan, ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Allah Ubangiji ya kare mu daga zaɓa masa don girman Alkur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya tsare mu daga zaɓa masa, kuma ya kare mu daga zaɓa masa, kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.